ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Thalathatu Usulin wa Adillatuha, wanda aka yi sani da littafin Al-Usul Thalatha, wanda wannan shi ne darasinmu na shida ko? A? Darasinmu na shidda. Haka ne ke sa. Haka ne? Wannan darasi na shidda za mu tashi a gabar da malai mataki da i'lam arshadaka Allahu li ta'atihi, wadda wannan shine mukaddima ta uku da malam yayi, shinhiɗa ta uku kahin ya shiga cikin bayanin littafi. Malai ce i'lam, ka sani, arshadaka Allah, Allah madaukakin sarki ya shiryar da kai, li ta'atihi, domin da'ar shi. Ko wani abu ne?
A wannan kamar marabi na cewa aka yi za a koma gare shi ko?
Baka zo bayan nan ko? Haba mallam, baka zo darasi ba kuma kana tashwishi. I'lam, ka sani, arshadaka Allah, Allah ya shiryar da kai, li ta'atihi, domin da'ar shi. Haura yau malam ya saki salon shi da yake sananne a gare ku na buɗe matsaloli masu mahimmanci da wannan kalma ta i'lam. Malam ya ce arshadaka Allah, Allah ya shiryar da kai, wanda wannan addu'a ce malam yake yi. Idan aka ce al-irshad, shine ka roƙan ma mutum shiriya zuwa ga ya dace da gaskiya da kuma ilimi mai unhwani da aiki na gari. Wannan shine ma'anar al-irshad, al-hidayatu ila sawab, roƙan ma mutum shiriya zuwa ga daidai, wa tawfiqi lil ilmi salih, lil ilmi nafi', kuma Allah ya sa ya dace da ilimi mai unhwani, wal amal salih, da kuma aiki na gari. Tuka kalmar ar-rushd shi abin da wannan yake ne. Idan aka ce ar-rushdu, shine samun shiriya zuwa ga daidai da kuma samun ilimi mai unhwani da kuma aika wanda suke kyaukyawa na gari. Wanda shiriya wanda ita ce ar-rushdu kishiya ce ta al-ghayy, wanda al-ghayyu shine bata. Shi yasa Allah ya ce qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, shiriya ta bayyana, an tantance ta daga bata. Wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila, wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila. Wannan kahirai kenan. Idan suka ga hanyar da take tace ta shiriya, to ba su rikonta a matsayin hanyar da za su bi su shiriya. Idan suka ga hanya ta bata, to ita ce suke kamawa su yi aiki da ita. To malam sai maka addu'a cewa Allah ya shiryar da kai li ta'atihi, zuwa ga yi ma Allah da'a. Idan aka ce yi ma Allah da'a, ya ƙunshi ababe guda biyu: imtithalul awamir wa ijtinabun nawahi. Yi ma Allah da'a shine Allah ya sa ka dace a ganka umarni da Allah yake baka na ayyuka da ake cewa ka aikata ko aƙidu ka ƙudurce, to sai kana aikata waɗannan ayyuka, kana zartar da umarnin da Allah ya baka. Amma ɓangare na biyu Na da'a shine tarkun nawahi, bari abin da Allah ya hana ka. Abu kaza haram ne, sai ka bar shi. Wannan shi ake kira da'a. Ko da babin rayuwa ta yau da kullum, idan aka ce wance tana ba mijinta da'a, to waɗannan ababe biyu ake samu gare ta. In ya ba da umarni, takan je ta aikata umarnin da ya mata. In ya hana ta daga wani abu, za ta hannu. Sai a ce tana da da'a. Haka idan aka ce wane yana ma iyayen shi da'a, ma'ana idan sun mai umarni zai je ya aikata, idan suka yi mai hani zai hannu. Idan aka samu matsala a ɗaya daga cikin biyu ɗin nan, to an samu rashin da'a gare ka kenan. Idan kuma aka rasa duka biyu, to baka da da'a kenan gaba ɗaya. To malai ce annal hanifiyya, ka sani da cewa alhanifiyya millata Ibrahim. Alhanifiyya wadda ita ce millatu Ibrahima, ma'anarta shine an ta'budallaha, ka bauta ma Allah, mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake addini ga Allah. Nan malai yana sai fassara mana mecece alhanifiyya, wadda kalmar alhanifiyya asulinta an ciro ta ne daga alhanafu, wanda alhanafu shine almailu, karkata. An fahimta? Akan ce hanif bi ma'ana ma'in, wanda ya karkata. To hanyar Annabi Ibrahim, abinda ake nuhi da ita shine almailu anil batil wa tamassuk bil haqq. Ka karkace, ka bar ƙarya, ka kauce mata ke, kauce ma ƙarya, kauce ma bata, kauce ma abinda ba daidai ba, ka nuhi gaskiya, ka yi riko da ita. Wannan shi ake kira alhanifiyya. Kenan alhanifiyya ita ce almillatu alma'ila, hanyar da ta karkata an shirk, ta bar shirka, ila tauhidi, ta nuhi tauhidi. To wannan kuma ita ce hanyar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To alhanifiya ɗin nan, wadda ita ce hanyar Annabi Ibrahim, idan aka tambaye ka mece ce fassarar ta, malaci an ta'budu Allah, shine mutum ya bauta ma Allah, mukhlishan lahu din, kana mai tsarkake addini ga Allah. Wani zai iya cewa, me yasa malam yake muna bayanin hanyar Annabi Ibrahim da kuma cewa hanyar Annabi Ibrahim ga abin da take nuhi? Har malam ya ce wa bizalika, da bin wannan hanya ta Annabi Ibrahim, amara Allah jami'an nas, Allah ya halicci dukkan mutane, wa khalaqahum laha, kuma saboda ita ma ya halicci mutane. Wane ne manzon da Allah ya turo mana? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma me yasa malai ya kawo Annabi Ibrahim, yayi bayanin hanyar Annabi Ibrahim, kuma yace hanyar Annabi Ibrahim ita ce Allah ya mana umarnin mu bita, kuma saboda wannan hanyar ma Allah ya halicce mu? Na farko, saboda Allah madaukakin sarki a cikin Qur'ani, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi Allah ya ce mai bi hanyar Annabi Ibrahim. Thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifan. Allah ya ce sannan muka yi maka wahayi, muka yi maka umarnin cewa ka bi hanyar Annabi Ibrahim, wanda shi Annabi Ibrahim ya karkata, ya bar ƙarya, ya nufi gaskiya, wato ya bar shirka, ya barranta daga shirka, ya barranta daga ma'abuta shirka. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance cikin mushrikai ba. Sannan mu da kanmu wannan al'umma, Allah ya sake mana umarni, ya ce mu bi Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Qul sadaqa Allah fattabi'u millata abikum, fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Ka gaya musu Allah ya gaskiya, fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku bi tafarki da hanyar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To kaga shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan al'umma din, dukkan ba mana umarnin mu bi hanyar Annabi Ibrahim. Haure wani zai iya ƙara tambaya, da Annabi Ibrahim Da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wane ne wani daraja? Annabi ya yi shi daraja. Dukkan annabawa da manzanni, dukkan halittu kai gaba ɗaya, Annabi ya yi su sallallahu alaihi wasallam. To da wanda ya yi da wanda aka yi, wane ne kamata ya bi wani? Ha?
Wanda aka yi ya kamata yi.
Wanda aka yi shi ya kamata ne ya bi wanda ya yi shi. To amma Annabi ya yi Annabi Ibrahim, amma kuma sai aka ce ya bi Annabi Ibrahim. Saboda me? A wasa ƙwaƙwalwa. Saboda me? Wannan gani a karatun ko Miftahu Daris Sa'ada ne, Miftahu Daris Salam bi tahqiqi shahadatin Islam, na yi wannan bayani. Ha? Saboda ababe kamar haka. Na farko, ta ɓangaren zuwan annabawa, waye riga zuwa? Annabi Muhammad ko Annabi Ibrahim? Annabi Ibrahim ya riga zuwa, wanda hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya raya ita dai ce hanyar da Annabi Ibrahim ya zo da ita. Da haka ci gaba ne da da'awar da Annabi Ibrahim ya zo da ita. Da haka tunda ya gabace shi, sai a ce mai ya bi hanyar wanda ya gabace shi. Kidan kaga babu cin karo tsakanin kasancewar shi ya yi Annabi Ibrahim kuma ce ya bi shi, saboda me? Ya gabace shi a cikin da'awar. Wannan na farko kenan. Na biyu, Annabi Ibrahim kaka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mafi yawan annabawa da suka zo sun zo ne cikin zuriyar Annabi Ibrahim. An fahimta? Tunda shi ne kakan, kuma shi ya fara gabatar da da'awar, kuma sun zo su rayar da ita hanyar da ya zo da ita ne. Kenan kaga a ce ma Annabi ya bi hanyar Annabi Ibrahim, wannan ba abun mamaki ba. An fahimci wannan? Sannan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana da ababe na alkhairai da gwagwarmaya da yi wanda ba za a manta mishi su ba. Ku yi la'akari da wannan har a yau a cikin da'awa, waɗanda suka gabace ka daga cikin malamai, ko a garinku, ko a ƙasarku, ko a jiharku, ko kuma a da'awa ta sunna gaba ɗai, waɗannan za ka ɗora ne daga inda suka tsaya. Kuskuren suka gyara, kai musu addu'a ƙwarai, ba rusa su za ka yi ba. Ko da gini ka isko a yau a rayuwarmu ta yau da kullum, a ce ka rusa ginin nan gaba ɗai, ka haro daga bulan harko, daga ɗan mirgin harko, da a ce a'a, tun da an riga an tayar da ginin, ka dubi ina ke son gyara ka gyara, wanne ya sauƙi? Na biyu ɗin ya yi sauƙi. Da haka malaman da suka gabace ka daga cikin Ahlus sunna ba rusa su ake yi ba, amma kuma rishin rusa su bai nuna cewa ba a gyaran kuskurensu, sai a gyara kuskurensu. Amma kuma falalar da suke dan kai da kanka ka ci albarkacinsu ne. Mai yiwuwa ka taso a gidanku ka isko sunna, babanka a hannunsu ya fahimci sunna. Da haka idan ka ce sunna su ba zai ta ubanka ta roshe kina, tunda ta babanka ta roshe, kaga taka me min babu aula kenan. An fahimta? Amma sai ka ce a kuskuren da suka yi sai a gyara, sai a ci gaba da ainihin abin da yake. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine jagoran da'awar kayan su Annabi su zo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kaga cikin tashi tahir babu kuskure. Sannan ya sha wahalhalu shi kadai saboda ƙoƙari da jihadin da yayi. Allah madaukakin sarki ce inna Ibrahim kana ummatan. Annabi Ibrahim jagora ne, abun kwaikwayo ne, qanitan, sannan kuma mai da'a ne da biyayya ga Allah madaukakin sarki. To da haka sai ya zamanto hanyar Annabi Ibrahim ta zamanto hanyar da Allah ya mana umarni mu riƙa kwaikwayo da ita. Da haka da ya rayar da tauhidin kalmar shahadar, sai ya baro ta cikin zuri'ar shi dan zuri'ar shi zamanto mabiya wannan kalmar shahada. Waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'una. Da haka duk wannan yana daga cikin ababen da yake sa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam Allah ya umarni a bi shi. Kun ga yanzu misali da an ce Imamu ahli sunnati wal jama'a, wa za ka tuno? Imamu Ahmad. Amma ba shi kawai sunnar ba, akwai malaman da suka gabace shi, akwai malaman da suka zo bayan shi. An fahimta? Kamar yadda Annabi Ibrahim akwai annaba da suka gabace shi, akwai da suka zo bayan shi.
Amma ƙoƙarin da Imamu Ahmad ya yi da irin tsayin dakan da ya yi ma sunna, wanda da shi Allah Maɗaukakin sarki ya cinci da'awar sunna a zamanin shi, sai ya zamanto yana da wata falala da daraja da ƙima da matsayi wanda waɗansu malaman ba su same shi ba. Har ya kai inda da an ce Imamu ahli sunnati wal jama'a, ba wanda za ka tunowa da shi daga cikin malamai sai al'imamu Ahmad, saboda ƙoƙarin da yi. Sannan abu na gaba, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, hanyar shi da hanyar manzo Allah ba su da bambanci. Hanyoyi ne guda biyu wanda ba ma wai Annabi Ibrahim kadai ba, dukkan annabawa gaba ɗayan su hanyar su guda ɗaya ce. Annabi ya gani sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin su su annabawa kamar misalin mutane ne wanda sun haɗa uba ɗaya, amma mahaifiyarsu kowa da mahaifiyar shi. Ma'anar wannan magana, asulin addinin Allah na kira zuwa ga tauhidi, tabbatar da za a mutu a tashi, za a yi tashin kiyama, za a yi sakamako, wannan duk annaba sun yi ittifaki a kan shi, cewa ba buta ba kowa sai Allah, sannan za a mutu, sannan za a yi hisabi da makamantansu. Kaga duk annaba sun yi ittifaki akan wannan. To shine yake nufi da asulin kamar mahaifinsu ɗaya ne, amma uwa kowa da mahaifiyar shi. Abin da yake nufi da wannan, a cikin dokoki da shari'o'i aka iya sha bambam. Yanzu misali, a zamanin Banu Isra'il, idan mutum ya je bawali, ya je hitsari, sai hitsarin nan ya taɓa tufanka, to ba wankewa za ka yi ba, sai ka yanke wurin. Don ka zuba ruwa ka wanke, wannan bai wadatarwa, dole sai ka yanke wurin gaba ɗaya. Amma a wannan shari'a ta mu, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shari'ar da ya zo mana da ita, wanda ita ce shari'a har tashin kiyama, idan kai bawali, fitsari ya same ka, in ka zuba ruwa ka wanke shi kenan. Amma kaga ai asalin addinin Annabi Musa da asalin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abu ɗaya ne. Kowanne cikin su manzo ne na Allah, kowanne yana kira ne zuwa ga tauhidi, amma shari'o'i kowanne da tashi. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowanne daga cikin ku mun same shari'ar shi da manhajin da yake tafiya kai, amma asalin addinin guda ɗaya ne. Da haka dukkan annaba gaba ɗaya musulunci suke, ba wani annabin da ya zo ya kira mutane zuwa ga yahudanci. Shi yasa Annabi Ibrahim su da dama zaka ji yana cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba kuma ba nasari ba ne, wanda aka yi sai da Kirista a yau. Sai dai ya kasance ya karkata, ya bar ƙarya, wato ya nufi gaskiya, sannan kuma ya kasance musulmi. Sannan ma ya ce sai ya fassara mana mecece hanifiya, ce an ta'budu Allah mukhlishan lahu ad-din, ka bauta ma Allah kana mai tsarkake addini ga Allah. Tayyib, a nan zan so ku fahimci wani abu da kyau. Annabawa ba wai sun zo da ibada ne kadai ba, sun zo ne da ibada da kuma tsalkake ta ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam kahin ya bayyana, kahin ya fara da'awa, kahin ya bashi annabta da manzanci, mutanen Makka suna ibadu, suna aikin hajji, suna dawafi, suna sadaka, suna sadar da zumunta, suna kyautata ma marayi, suna sauƙi, suna tarban bako da sauran abubuwan da suke na ainihin alhirai. Amma babbar matsalar shine sun haɗa wannan da shirka. Sai mutum ya zo yana ɗawafi ya ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka illa sharikun huwa laka tamliku huwa ma malaka. Kaga yana ɗawafi yana shirka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya ce a ci gaba da bautar Allah, amma sai an tsalkake ta daga shirka. To nan ne suka samu saɓani da shi. Dan haka ibada ba a kiranta ibada sai tana da tauhidi. Kamar yadda sallah ba a kiranta sallah sai ka yi ta da tsarki. Da za a samu mutum ya ce wallahi gaugawa yake, bai so ya rasa jami'i, da haka ba zai tsaya ya wallah, bari ya shiga sahu yayi sallah. Duk masu hankali za su yi ittifakin cewa bai da sallah. To haka tauhidi, duk ibadar da mutum kai, in dai babu tauhidi ciki, to Allah bai karɓa. Shi yasa a yanzu zaka iya samun misali wanda da dama daga cikin Nasara, Kiristoci, ko cikin Yahudawa, ko wadansu da ba musulmai ba, Za ka samu mutum zai zo ya buɗe gidan likita, ko kuma ya rinka kawo taimakon magani, ana ba yara ƙanani da mata masu ciki ko gajiyayyu. Idan aka yi tashin hankali, aka samu yan gudun hijira, za su zo su rinka ciyar da su, su ba su ilimi, su ba su magunguna da komai. Ga wannan aiki ne na ibada, saboda aiki ne na taimaka ma mabukaci. Asalin shi ibada ce, ana ba da lada. Amma duk wanda ba musulmi ba, in yayi wannan, to baya da lada a wajen Allah, saboda ya rasa sharaɗi mafi girma daga cikin sharuɗan karɓar ibada, wanda shine tauhidi. Kamar yadda ka san da za a samu kahiri kawai ya zo ya shiga sahu ya yi sallah, Allah ba zai karɓi sallar shi ba. Da zai yi arwalla, Allah ba zai karɓi arwallar shi ba. Da zai yi azumi, Allah ba zai karɓa ba. Saboda me? Baya da kalmar shahada, baya da tauhidi. To haka dukkan sauran ibadu. To sai malam ya ce wa bizalika, da yin addinin nan da tsalkake shi ga Allah, da wannan ne amara Allah jami'an nas, Allah ya umarni ga dukkan mutane, wa khalaqahum laha, kuma saboda wannan Allah ya halicce su. Ababe biyu ke kenan malai ya kawo. Na ɗaya, Allah ya muna umarni da mu bauta mai, mu tsarkake ibada gare shi, kamar yadda Allah ya ce: ya ayyuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan shi ne umarni na farko da ya zo cikin Qur'ani a suratul Baqara. Allah ya ce: ya ku mutane, aljanunku da ‘yan adam, ku bauta wa Ubangijin da ya halicce ku, kuma ya halicci waɗanda su gabace ku, don ku samu takawa da jin tsoron Allah. Kaga ashe ibadan nan ita ce abin da Allah ya wa dukkan mutane umarni da ita. Sannan wa khalaqahum laha, saboda ibada Allah ya halicce su, saboda ibada Allah ya halicce su, kamar yadda Allah ya gaya cikin Qur'ani yake cewa, malam sai ce kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya gaya cikin Qur'ani: wa ma khalaqtul jinna, Allah ya ce ba halicci aljannu ba, wal insa, da mutane, illa liya'budun, sai dan su bauta ne. Allah ya halicce su ne dan su bauta ne. Kenan gaya, manufa ta halittar ɗan adam da aljani shine domin su zo su bauta ma Allah. To kaga wannan karatun, in dai baka fahimce shi ba ko, to za ka rayu cikin wahala. Idan baka fahimci mission ɗin da ta kaka duniya, aikin da ya kaka duniya, to za ka wahala. Kuma a nan duniyar wahalar 'yar kaɗan ce in an kwatanta ta da wahalar da za ka yi in ka zo lahira. Idan ka fahimci Allah ya halicce ka ne saboda ka bauta, to ma'ana duniyan nan za ka ɗauke ta wani sinadari ko makami ko wani abu wanda zai taimaka ma wajen bautar Allah ne. Da haka ba za ka manta bautar Allah nan ba ka shagalta da duniya. Kuma da za a zo a samu cin karo tsakanin addininka da duniya, za ka bar duniya sai ka riƙe addininka. To amma wanda bai fahimci wannan ba, to za ga na ɗaya ya shagaltu da duniyar, sai ya manta abin da ya sa Allah ya halicce shi. Misalin wannan, ana kiran sallah, mutum yana ta aiki, ko yana biro yana ta cika takardu, yana ofis yana ta cika takardu, ana qad qamatis salatu, qad qamatis sala, yana ta cika takardu. Kaga yanzu wannan aikin da yake, asali ne umarnin shi gare shi shine ya samu wani abu na kuɗi wanda zai rinka ci, ya sha, ya ruwa ma kanshi asiri don ya samu ƙarfin ibada. To amma sai ya zamanto ya koma bautar aikin, ya manta ibada, wanda in ya zo kabari ibadan nan ce za a tambaye shi, amma kuma aikin shi na duniya ya shagaltar da shi daga wannan ibadar, ya manta ta. Kenan kaga wannan bai san me ya kashi duniya, ko ya sani amma ya manta. An fahimci wannan? Haka da za a zo a ce a ma'aikatar shi an samai dokar da ta ci karo da addinin shi, kuma ya zamanto dole sai ya taka dokar addini, zai iya haƙura ya bar aikin saboda ya kiyaye addinin shi. Misali, sai a ce sharaɗin aikin ka baka sallar juma'a kuma baka zuwa sallar jami'i. To yanzu in ka san me ya kaka duniya, ka san sallar nan ta fi komi muhimmanci a wajen ka bayan ne bayan tauhidinka, sai ka ce to ka haƙura da aikin saboda mai ka je kai sallar ka ta jami'i, Ka je kai ibadar ka cikin musulmai. To in ka haƙura, dama Allah ya maka wannan ne saboda me? Ya jarrabe ka. In ka bar duniyar saboda Allah, to sai Allah ya canza ma da abin da ya yi wannan. Na taɓa ba ku misalin wani matashi wanda ya nemi shawara waje na, yake ce yana aiki a ƙasar Algeria, wanda yake ma aikin, sharaɗin aikin shi ko da sallar jami'i bai samu, har juma'a bai samu. Na ce mishi ka bar aikin, nemi wani. In dai ka bar aikin nan saboda Allah, to man taraka shay'an lillahi awwadahu Allah khairan minhu. Wanda ya bar abu saboda Allah, Allah zai canza mai da wanda ya yi shi alkhairi. Shikenan ya ɗauki shawara sai ya bar aikin. Bayan sati ɗaya ne ko biyu sai yomin sako yake cewa ya samu sabon aikin da daidai da albashin da yake samu a ciki ya fi ƙarfin albashin aiki na farko, sannan yana da cikakken yanci ne ya sallar jami'i da kuma sallar juma'a. Kaga Allah ya jarraba shi. Amma da ya zaɓi addini akan me? Da ya zaɓi addini kan duniya, sai kuma Allah ya bashi abin da ya yi wannan duniyar da ya bari. To wannan wanda ya san abin da ya kashi duniya ke. To amma galibi za ka ga mutane ne da addini ya ci karo da manufarsu ta rayuwa, sai su ɗauko ka'idar ad-darurat tubihul mahdura, sai su ce lalura ce, lalura ce. Lalura nan bai tsaya ya auna SK lalura ce a shar'ance. Dan lalura ba abin da ka fahimci cewa lalura shine lalura. Abinda musulunci ya ce shine lalura, to wannan ne shine lalura. To da haka ya zamanto ko da yaushe addinin ka shine a gaba. To kaga a yau da dama daga cikin mutane idan suka shiga damuwa za su iya barar da addinin ma gaba ɗaya. Saboda me? Saboda su ga sun samu mahita a rayuwarsu. Na da gaskiya ababen mamaki da na ji a rayuwata, wata ta je wajen boka ta yi shirka saboda gidan haya. Gidan haya wannan. Wai suna zaune cikin gidan hayar ne, sun saba a unguwa, an saba kaza kaza da sauransu. To mai gidan hayar wata fitinan ce ga yadda ita ta gai, sai ta ce musu kuma su tashi su bar mata gidanta. To wai tun da neman gida zai ba su wahala, sai ta kwammaci bari ta je wajen boka su yi shirka a ɗaure wannan matar, a ɗaure mata baki, su ci gaba da zama a gida. Kaga yanzu wannan ta yadda ta rasa addini saboda zama gidan haya. Da an fahimci maksudin da ya zo da mu duniya, ba wai gidan haya ba, duniya gaba ɗaya za ka yadda ka rasa ta akan a ce ka yadda ka bar addinin ka. Ba ga sunan ba kana ne mutum saboda mulki sai bata da Allah. Siyasa ta kama, sai a ce sai ya nemo jariri ya yanka kanshi, ya saba, ya yi wanka da jinin, sai kuma ya yi ga kisa, ga wanka da najasa, ga mafi muni ya yi shirka, ya yi ridda, amma tun da dai zai zauna kan kujera bai shafi damu ba. To ga wannan mai bai san ba ya kashi duniya, ko ya sani ya manta, ko ya sani ya ƙi bi. An fahimci wannan? Da haka dole ya zamanto wannan kamar abin da ake cewa da larabci aulawiyatul haya, ababen da su ne mafi muhimmanci a rayuwarka. Za ka yi mutum ya ce ni ina da ƙa'idodi a rayuwata, abu mafi muhimmanci a wajena shine kaza, shine kaza. To mafi muhimmanci a rayuwarka shine addini. Sannan duk inda ka shiga ka hita, duk wahala da musiba da tsanani, in dai addinin ka ya kuɓuta, to alhamdulillah. Amma in dai ka shiga matsala addinin ka ya tabu, to shikenan ka yi hasara. So da yawa za ka yi mutum kwanta bai da lahiya, sai mutum ya ce Allah ma ya ce tashin taimake ka, Allah ma ya ce a nemi magani. Me yake so da waɗannan maganganun? Ya halatta ma kan shi ya je ya shirka. Duk shi ne dabarun ba cewa Allah ma ya ce tashin taimake ka, Allah ma ya ce ka nemi magani. To da Allah ya ce ka nemi magani, sai ya ce ka yi shirka, sai ya ce ka kafirta, sai ga mutum ya je barar da addini. Kuma daga baya in yayi lahiya sai ya ce to shikenan, dama Allah ghafurur rahim, da haka malam wace kafara zan yi? Allah ta'ala musta'an. Mala ya ce wa ma'ana ya'budun, ma'anar ya'buduni da Allah ya ce shine yuwahhidun, su kadaita Allah da ibada. Idan kun lura, malam ya fassara ibada da me? Da at-tauhid. Saboda me? Ibada ba ta zama ibada sai da tauhid. Wanda kuma wannan fassarar da malam yayi, waɗansu daga cikin malaman tafsiri daga cikin Malamai da suke fassara Qur'ani irin da suka yi cewa ma'ana ya'budun shine ma'anar yuwahhidun. A wannan ayar wani zai iya tambaya ya ce Allah ya ce ya halicci mutane da aljannu saboda su bauta mai, to ya kai wani sun ki bauta ma Allah? Haka ne ko ba haka ba? A to kaga ya kamata ka tantance tsakanin me tilasta mutum da baiwa mutum zaɓi. Yanzu a rayuwar mu ta yau da kullum za ka iya cewa na sayi wannan alƙalami ne don in yi rubutu da shi. Wannan ya nuna dole za ka yi rubutu da shi? A'a. Na sayi wannan motar ne don in shige ta. Na sayi wannan gidan ne don in ba da shi haya. Wannan shi ne dalilin da ya sa ka sayi shi. Amma ba lalle ba ne kuma ka yi aiki da shi a wannan manuwar. Za ka yi ka sai biro, ka sayi alƙalamin don ka yi rubutu da shi, daga baya kawai sai ka wani ka ba da shi kyauta. Wannan baya cin karo da manuwar da ya sa ne ka saye shi. Ka sayi gidan hayan don ka ba da shi haya, daga baya sai ga a ba haya zan bayar da shi, tun daga fuqara'u bare in ba da su zauna fi sabilillah. Wannan bai cin karo da waccan manuwar da ya sa ka sayi gida. Allah ya halicci 'yan adam da aljannu don su bauta mai, wannan ita ce manuwar. Amma a dokar shi da shari'ar shi da kuma ƙaddarar shi, a bai tirsasa ka ka bauta mai. An fahimta? A ƙaddarar shi bai tirsasa ka bauta mai, amma a shari'ar shi wajibi ne ka bauta mai. Jumlar da ne ta farko akwai kuskure ciki. Ma'ana a ƙaddara da Allah ya ƙaddara, ya ƙaddara cewa mai ‘yan adam za su zo su rayu, aljannu za su zo su rayu. Me abin da ya sa halicce su? Don su bauta. Amma bai turo mala'iku a ce dole a danna goshinka kai sallah. An fahimci wannan? Dole kai kalmar shahada. A'a, sai Allah ya saukar da littattafai, ya turo manzanni da umarnin shi na shari'a, sai ce kaza ba kyau, kaza yana da kyau, kaza shirka ce, kaza tauhidi ne, kaza wajibi ne, farilla ne, kaza sunna ce. Sai aka baka zaɓi a matsayin ka na adam, ka zaɓa ma kanka. Wa hadainahu najdai, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. In Allah ya ga dama zai iya turo mala'iku su saka ka bauta mai dole. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu kowa daga cikin akwai mala'ika tare da shi. To ya ishe ka in Allah ya ga dama ya ce mala'ikan nan da ke tare da kai ya nemo ta makekiyar sanda, in lokacin sallah ya bayyana ya ce ɗauki buta ka yaron Allah, kuma wallahi dole za ka ɗauka. Dan ba wai mala'ika ba, ko a nan duniya akwai ƙaton da in ya tsaye gaban ka ce dole kai sallah, wallahi za ka yi sallah. Haka ne kuma gaba? To amma Allah bai tirsasa ka, Allah baya tirsasa ka. Da haka ya bayyanar maka ga abin da yake so, ga shari'ar shi, ga dokokin shi, amma sai ya baka na ɗaya, ya baka almashi'a, ganin dama, ya baka alƙudura, ya baka iko na kana iya ka aikata, kana iya ka bari. Saboda ne? Saboda ya jarraba ka. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shi ya halicci rayuwa, shi ya halicci mutuwa, ba dan komai ba sai liyabluwakum, da Allah ya jarrabe ku, ayyukum ahsanu amala, yaga cikin ku wane ne zai kyauta da aiki. Da haka babu cin karo tsakanin wannan ayar da mai kasancewar a samu waɗansu daga cikin mutane sun bauta ma Allah ko kuma waɗansu ba su ainihin bauta ma Allah ba. Ma'ana ya ce wa a'zamu ma amara Allah bihi, mafi girman abin da Allah ya yi umarni da shi, at-tauhidu, shine tauhidi. Ma'ana a cikin shari'ar musulunci, a cikin littattafan Allah da manzannin da ya turo, babu abu mafi girma da Allah ya umarni da shi kamar tauhidi. Wa huwa, shi kuma tauhidin nan shine ifradullahi bil ibada, kadaita Allah da ibada, kadaita Allah da ibada, ma'ana bauta ma Allah shi kadai a cikin ibada. Duk abin da yake ibada ce to ba a yi ma kowa shi sai Allah, ba a yi ma mala'ika ko annabi ko manzo ko wali ko salihi ko aljani ko dabba ko kuma wani daga cikin halittu. Haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki.
Ba a yi ma wani ibada a karan kanshi, sannan kuma ba a haɗa shi da Allah a cikin ibada. A ibada haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki. To bari mu ba da wani misali wanda zai ƙara hito muku da al'amari. Yanzu sadaka mice ce? Ibada ce. Sadaka ibada ce. Wa anfiqu mimma razaqnakum alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Wannan ayoyi ne da ke nuna me? Ciyarwa, sadaka ibada ce. To sai mutum ya ce a bashi sadaka saboda Allah da annabi. An yi mai? An haɗa Allah da annabi kenan. Sadakan nan ibada ce. Tun da ko ibada ce, ba a bauta ma kowa sai wa? Allah. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta ma Allah shi kadai, kada ku haɗa shi da kowa a cikin ibada. To in shi yana so ya batar da kai, sai ka ce manzo Allah. Yanzu ya nuna ma girman manzo Allah da matsayin manzo Allah, sai ka manta girman Allah da ya halicci manzo Allah. Manzo Allah da kanshi bai yarda ka sanya ma Allah kishiya ko ka maida shi zaman to abokin tarayya ga Allah. Wani zai ce ma annabi ma sha Allah wa shi'ta, matuƙar dai Allah ya ga dama, kai ma annabi ka ga dama. Sai annabi ya ce aj'altani lillahi niddan, kai yanzu ka sanya ni kishiya ga Allah kenan. To sufaye da yawa da yan ɗariƙu da yawa a wannan babin suka bata. Sai shaidan ya nuna musu girman annabi sama da yadda Allah ya girma, sai su ba shi matsayin Allah. Annabi yana da girma, yana da daraja. To amma sai shaidan ya ɗaukaka maka darajar shi sama da darajar shi ta ya kai shi matsayin Allah. In wani ya ma inkari, sai idon ka su makabce, ka daina ganin girman Allah, sai ke ta ganin girman annabi kawai sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali, mutum ya ce muna roƙon Allah albarkacin darajar annabi, sai ka ce mishi a'a, ai ba a roƙon Allah da darajar manzo Allah ko girman manzo Allah. Sai ce to kai bai ganin girman annabi, bai da girman ne. Waye ce ma annabi bai da girma? Ba wannan ake tattauna ba. Girman annabi abu ne wanda musulmai sun yi ittifaki a kan shi, wanda ya inkare shi ma ya shiga musulunci. Amma abinda ake magana, kai yanzu addu'a kake, addu'a kuma ibada ce. Annabi da kanshi ya ce addu'a huwal ibada, ai addu'a shine ita ce tsantsar ibada. To cikin addu'an nan sai ka shigo da wani abu wanda musulunci bai saka ba. Bayan da annabi ce za ku yi addu'a ku roki Allah da daraja. Hadisan da ke cewa annabi ya ce tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azim, wannan hadisan ƙarya ne, ba su da asali a musulunci. To kaga ashe tunda addu'a ibada ce, kada ka kirkiro wani abu ka saka a ciki. In ka kirkiro wani abu ka sa a ciki, sai zaman to me? Sai zaman to bid'a. An fahimci wannan? Kamar yadda yanzu misali, mutum yana so ya girmamar da malamin shi, sai ya zo sai ya mai sujada. Kana mai inkari, yanzu abinda shedan zai saka mai a zuciya, kana cin mutuncin waliyai, kana cin mutuncin salihai. Ya manta cewa sujadan nan da ya yi ma malamin shi, ya ɗauki haƙƙi ne na Ubangiji mai girma ya bai wa malamin shi. A nan kai kuma kayi ne, ka zagi Allah ke, ka yi zalunci. Dan a duniya ba zaluncin da ya kai shirka. Dan dama me zalunci? Ka ajiye abu wurin da ba mahallin shi ba. Yin sujada ga wani wanda ba Allah ba shirka ce. To shedan sai yana so ya batar da kai, sai ruwa ai kai wannan ka girma malam ke, ka girma salihai ke. Malai ya ce wa huwa ifradullahi bil ibada, tauhidi shine kadaita Allah da ibada. Malai ya fassara mana menene tauhidi. Malamai sukan ce tauhidi ya kasu gida uku. Tauhidi ya kasu gida uku. Ina aka samu wannan? Shine bayan an bibi nassoshi na Qur'ani da Sunna, at-tatabbu' wal istiqra. Malamai sun karanci nassoshi, suka bibiye su, sai suka tabbatar da cewa nassoshi na Qur'ani da Sunna suna nuna cewa tauhidi ya rabu gida uku. Ka kula, ba Allah ake cewa an kasa gida uku ba. Tauhidi wanda shine haƙƙin Allah, shi haƙƙin Allah aka ce ya kasu gida uku. Don kusa akwai sufaye da yan bid'a masu jafa'i suka ce ahlus sunna Aƙidar su da addinin su irin na Kirista ne. Yadda Kiristoci suka ce Allah guda uku ne, su ma sun ce Allah guda uku ne, saboda sun ce tauhidi gida uku ne. Dan Allah, yanzu akwai Ahlus sunna mai wannan aqida a duniya mai cewa Allah uku ne? Cewa ake haƙƙin Allah tauhidi ya kasu gida uku. Me yasa suke inkarin kasa tauhidi gida uku? Malam Habib hafizahullah ya ce saboda ba su da tauhidi, ya ce saboda su suke inkarin. A kusa kusan nan ya rubuta risala, limadha ankara sufiyyatu taqsim at-tauhid, wata risala ce takaitacciya haka. To a ciki yake cewa sun yi inkarin wannan ne saboda ba su san tauhidi ba, saboda suna da matsala a tauhidi. Tare da cewa sufaye da kansu a za ka ji suna da nau'in tauhidi da suke kasa gida uku. Sai ga sun ce akwai tauhidul amma, tauhidin gama garin mutane, akwai tauhidul khassa, tauhidin keɓantattun mutane, tauhidu khassatil khassa, tauhidin keɓantattu daga cikin keɓantattu. To kaga wannan ayi zalunci ne, kai ka iya kasa abu gida uku, wani ma ya kasa sai ka ce nashi kashin kahirci ne, amma kai naka daidai ne. An fahimci wannan? Kaga wannan zalunci. Sannan daidai da Ibrahim Inyas a hudubar da ya zo Mauritania, tana nan bisa kan YouTube, da za ka saurare ta za ka ji me ya kasa tauhidi gida kuma kasawa mummuna wadda take bayar da wahdatul wujud ko kuma al-hulul wal ittihad. Sannan me ake nufi da tauhidi ya kasu gida uku? Shine aka ce in ka kalli nassoshi, akwai tauhidi da ake cewa tauhidul rububiyya. Me ake nufi da tauhidul rububiyya? Shine kadaita Allah cikin ayyukan da Allah yake, kamar halitta, kashewa, rayawa, saukar da ruwan sama, fitar da tsiro, ba da arziki, talautarwa, ba da lahiya, kawo cuta. Wannan duka ayyuka ne na Allah. To ka kudurce a zuciyarka kai imani cewa Allah kaɗai yake yin wannan. Shi ne ma'anar tauhidin rububiyya. In ka yadda cewa akwai mahalicci wanda ba Allah, ko akwai wanda ya sama ko ƙasa, ko yake tarayya da Allah a cikin wannan, ko akwai mai saukar da ruwa, ko akwai mai hitar da tsoro da ba Allah ba, ka yi shirka a babin tauhidin rububiyya. Ma'ana baka kadaita Allah ba cikin ayyukan shi, ka ɗauki ayyukan shi ka jingina ma wani wanda ba shi ba. Wannan shi ne tauhidin rububiyya. Tauhidul uluhiyya kuma shine kai bawa ayyukanka da kake aikatawa ka kadaita Allah a cikin su. Kaga kana yanka, yanka ibada ce, to kai ma Allah kadai. Sallah da kake, azumi, bakance, addu'a da makamantan sujada da abin da ya kama da waɗannan, to kada ka ɗauki waɗannan ibadun ka yi ma wani wanda ba Allah. Wannan shi ne tauhidul uluhiyya. Sai yana asma'u was sifat, sunaye da sifofi. Allah yana da sunaye, Allah yana da sifofi. Yana daga cikin sunan shi Ar-Rahman, Ar-Rahim, yana daga cikin su Al-Wahhab, Al-Qadir da makamantansu. Yana da sifofi. Allah ya sifantu da ilimi, ya siffantu da rayuwa, ya siffantu da yana sauka a cikin sulusul lailil akhir. Allah madaukakin sarki baya kwana, baya gingidi, da abin da ya kamata daga cikin siffofi da Qur'ani da Sunna suka tabbatar. To wannan ababen guda uku, wanda tauhidul uluhiyya da rububiyya da asma wa sifat, sunayen Allah kada ka sanya ma Allah abokin tarayya a cikin su. Sifofin Allah kada ka ɗauke su ka baiwa wani. Yanzu yana daga cikin sifofin Allah lam yalid wa lam yulad, bai aihu ba, ba a yi shi ba. Sai suka ce Ibrahimu ma lam yalid wa lam yulad, to an yi shirka ke, an ɗauki siffa ta Allah an bashi. An fahimta? Tayyib. Wannan kashin guda uku, aya ɗaya a Ƙur'ani ta haɗa su. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Allah shine ubangijin sammai da kasai da abin da yake tsakaninsu. Menene wannan? Rububiyya, aikin Allah ne wannan. Sai Allah ya ce fa'buduhu, ka bauta ma Allah. Ibada kenan ko? Ma'ana ka kadaita Allah cikin ibada, uluhiyya kenan. Wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Shin ka san takwara ga Allah? Shine as-samiyu. Kaga al-asma'u Was sifat. Tunda a cikin as-sami'u an tabbatar da mai al-asma. Ka'ida kuma duk suna yana ɗauke da mai sifa. Yanzu suna Allah ar-Rahmanu yana ɗauke da siffa ta rahama. Ar-Razzaqu yana ɗauke da siffa ta me? Yana ɗauke da siffa ta arziki. Sannan al-Alim yana ɗauke da siffa ta al-ilm. Al-Hayy yana ɗauke da siffa ta al-hayatu. To kaga ayan nan ta tabbatar da wannan kaso guda uku na tauhidi. Haka in ka ɗauki suratul Fatiha zaka samu wannan a ciki. Cikin ayoyin Qur'ani da yawa zaka samu wannan. Kenan kaga malamai sun ciro shi ne a cikin me? A cikin Qur'ani da Sunna. Sannan kowa, duk malaman musulunci sun yarda da cewa akan bibi nassoshi na Qur'ani a ciro hukunce-hukunce ko a yi ƙididdiga. Yanzu da malamai suke cewa farillan arwalla, sai su ce adadi kaza ne, farillan sallah guda kaza ne, sharuɗan sallah guda kaza, sharuɗan arwalla guda kaza. Ai ba annabi ne ce farillan arwalla guda bakwai ko guda shidda ba, annabi ne ce farillan sallah guda goma sha kaza ba ne. A'a, malamai da suka bibi nassoshi na Qur'ani da sunna sai suka ce gini kan wannan mun gano sharuɗan sallah ga adadinsu, farillan sallah ga adadinsu, sunnoni ga adadinsu, mustahabbai ga adadinsu. Kamar yanzu in ce muku kalmar alhamdu tana da harafi guda biyar, sai wani ya ce ina ayar da Allah ya ce a Ƙur'ani kalmar alhamdu tana da harafi guda biyar? Sai mu ce a ƙirga mana. Kalmar al da alif da lam guda nawa kenan? Biyu. Hamdu ga ha ga mim ga dal guda biyar. Na bibi kalmar ne na ƙididdiga haruffan na ga guda biyar ne. Idan kana so ka ƙaryata ni, ka bibi haruffan, in ka samu ƙari ko ragowa to sai ka yi min martani. Amma in dai abin da na samu shi za ka samu, to babu zancen ka aibata ni. Kuma malamai suna yin wannan ne don babin sauwaƙe maka ilimi. Don abin da aka ce ma ya kasu gida uku, sai aka ce ga kashi na farko, ga na biyu, ga na uku, kana gaugawar riƙe shi. An fahimci wannan? Malam ya ce wa a'zamu ma naha anhu, mafi girman abin da Allah ya hani game da shi shine ashirku, shine shirka. To mece ce shirka? Idan kun fahimci bayanin da muka yi na cewa tauhidi ya kasu gida uku ko, to shirka tana faruwa ne idan ka ɗauki ɗaya daga cikin nau'ukan tauhidin nan ka baiwa wani wanda ba Allah. Sai ka ɗauki aikin Allah ka ce akwai wani mai kashewa da rayawa wanda ba Allah, ko akwai mai saukar da ruwa wanda ba Allah, ko akwai mai ba da arziki ko ya ka talauci ko lahiya ko cuta wanda ba Allah, ko akwai mai ɗauke bala'i wanda ba Allah ba. Kaga yanzu ka ɗauki haƙƙin Allah na rububiyya ka baiwa wani wanda ba Allah ba, ka yi shirka cikin rububiyya ke. An fahimci wannan? Ko kuwa sai aka zo babin uluhiyya, ayyukan ka kai bawa, ya kamata kai ma Allah sallah, shi ya wajaba kanka, sai kai ma wani, ka yi shirka uluhiyya kenan. Ya kamata ka rantse da Allah, sai ka rantse da wani wanda ba Allah ba, ka yi shirka kenan. An fahimta? Ya kamata in za ka yanka ka kira suna Allah ka yanka, kada ka nuhi wani da yankan wanda ba Allah ba, sai kai ma aljani, ka yi shirka uluhiyya kenan. An fahimci wannan? Shikenan, Allah ne lam yalid wa lam yulad, sai ka ce wa lam yalid wa lam yulad, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, sai ka ce utita kun fayakun. Shehu Ibrahima, ka sanya ma Allah kishi a babin mai al-asma'u was sifat kenan. Da haka shirkan nan tana faruwa ne a cikin babi ɗaya daga cikin babukan nan guda uku na nau'ukan tauhidi guda guda uku. To abin da ya sama ne ya ce mafi girma abin da Allah ya hani game da shi shine shirka, saboda shine mafi girman zunubi. Shine mafi girman zunubi. Ya zo a hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi aka ce ayyu dhanbi a'zam, daga cikin zunubai wanne kowane zunubi girma? Sai Annabi ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya ma Allah kishiya bayan Allah shi ya halicce ka. Kenan mafi girman zunubi shine shirka. Shi yasa shirka idan mutum ya mutu a kanta, babba ko karama, Allah bai gafarta mai ba. Shirka inda mutum ya mutu da ita, babbar ta ko karama, Allah bai gafarta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta mutum in dai ya mutu yana shirka, sai dai yana gafarar abin da girman shi bai kai shirka ba, shi ma kun ga wanda ya ga dama. An fahimci wannan? To kaga wannan yasa shirka ya zama mafi munin zunubi. Sannan kuma a cikin shirka akwai rishin adalci. Yanzu 'yan matar da gare ka a matsayin ka da ɗan adam, ba wai wani ya zo gidanka ba, hucewa take kaga wani ya kora mata ido, to ka kullace shi a rayuwarka sai an busa ƙaho kenan. Kallon ta, kaga wani na kallon matarka, duk da ka ankara yana kallon ta, to ba za ka taɓa manta da wannan ba, kuma ba za ka sake amincewa da shi ba. Ko gidanka yanzu za ka ce mai tsaya bakin kowa, saboda mai kaga alamu yana kallon ta, ko baka yadda a yi ma kishiya game da matarka ba. To yaya za ka yadda ka sanya ma Allah kishiya cikin ibadar shi? Duba mace, ba ita ke ba da kuɗin auren ba, ba ita ke ɗaukar nauyin gidan ba, amma ba ta yadda mata kishiya ba. Duk imanin mace da jin tsoron Allah ta, in aka yi mata zancen kishiya ko ta amince, sai ta girgiza. Saboda me? Tana ganin ana so a yi tarayya da ita cikin mai mishin da nata ne, ba ta yadda da wannan ba saboda kishi. To amma kuma sai ka yarda ka ɗauki haƙƙin Allah ka bai wani wanda ba Allah ba. Wata rana sahabbai, game da yake a Sahihu Muslim, ana zaune ana taɗi ana hira, Sa'ad radiyallahu anhu, sai aka ɗauko zancen ya ɗayan ku zai yi idan ya isko wani a gidan shi. Mutum ne ya kama ƙato a gidan shi wajen matar shi, ya ce kai, ya ce wallahi shi ne sai takobi. Aka ce haba Sa'ad, wannan kishi ya yi yawa, da kama mutum sai takobi. Ya ce wallahi sai takobi. Bai yadda mai ba, bai yadda sa mai kishiya ba. Shi ne sai annabi ya hito sallallahu alaihi wasallama, sai aka gaya ma annabi abin da yake faruwa. Sai ya ce yanzu kun ga lahin Sa'ad? Ya ce ana aghyaru minhu, ni na yi Sa'adu kishi. Ya ce wallahu aghyaru minni, ni kuma Allah ya hiri kishi. Ya ce kishin Allah shine Allah yana kyamar ya ga bawan shi mumini yana sabo, wanda shirka kaga shi ne mafi girman sabon da mutum zaka yi. To idan ya zama to kana kishin kai a sa ma abokin tarayya game da matarka wanda ba kai ka halicce ta ba, ba kai ka aike ta ba, bayan ta girma ta kai aure ka ganta, ba ka yadda da yi ma shirka ba. To amma kuma sai ga mutum ya ɗauki haƙƙin Allah. Duba, Allah shi ya halicce ka, shi ke ciyar da kai, ya shayar da kai, shedar da kake shaƙawa bai sa ta hannun kowa ba, shi yake baka ita. Sannan kana tahiya a doron ƙasar da ya halitta, ƙarƙashin inuwar saman da shi ya halicce ta, kuma sai ka je ka bauta ma wani wanda kuma Allah ya halicce shi. Wannan ƙarshen zalunci ke, wannan ƙarshen zalunci ke. Shi ya shirka ta zamanto mafi girma da mafi munin zunubi wanda ake yi ma Allah madaukakin sarki. Sai malam ya fassara shirka ɗin nan, ya ce wa huwa, shirka ita ce da'awatu ghairihi ma'a, kiran wani tare da Allah, roƙon wani tare da Allah. Kalmar addawa ana nuhin mai kira, roƙo. Amma haƙiƙanin ta'arifin shirka, abin da yake nuni shine ka ɗauki wani nau'i daga cikin nau'in ibada ka yi wa wani wanda ba Allah. Tsawon babi ne na addu'a, ko babi ne na sallah, ko a babi na yanka, ko a babin bakanci, ko ma wani babi ne, in dai ka ɗauki wani haƙƙi na Allah Maɗaukakin sarki ka baiwa wani wanda ba Allah ba, to mutum ka aikata shirka. A nan ku lura, akwai wani nau'i na fassara da waɗansu ke yi ma shirka, musamman Khawarijawa. Sai su ce shirka kawai shi ne kai hukunci da littafin da ba Allah ya saukar da shi, matsalar al-hukmu bi ghairi ma anzala Allah. To wannan a ƙarshen littafin za mu zo mu tattauna ta, dan malam zai magana akan ta. Sanya ma Allah kishiya cikin dokoki yana shiga nau'i ne daga cikin nau'ukan shirka, ba gaba ɗayan shirka kenan ba. Ko kaji wani mutum ya ce shirka dai ita ce son duniya. An fahimta? Wani kashi kuma yadda zai fassara shirka ne. Malamai suke cewa tarifi mafi kyau da za ka yi ma shirka shi ne ka ce taswiyatu ghairin lahi billahi fi ma huwa min khasa'isillah, daidaita wani Allah Da Allah cikin abin da yake haƙƙin Allah ne. Ma'ana ka ɗauki haƙƙin Allah ka baiwa wani wanda ba Allah, ko ka haɗa Allah da wani a cikin abin da yake haƙƙi ne na Allah. Malai ce dalilu qawluhu ta'ala, dalilin shine fadar Allah madaukakin sarki. Allah yana cewa wa abudullaha, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku yi shirka da Allah. Wannan ayar ababe guda biyu take magana akai, wanda kowanne daga cikinsu rukuni ne daga cikin rukunin kalmar shahada. Na ɗaya ta ce wa'budullaha, ku bauta ma Allah. Kaga isbatul ibadati lillahi wahda, tabbatar da ibada ga Allah shi kadai. Wala tushriku bihi shay'a, kore ibada daga duk wanda ba Allah, wanda shine mai annafi. Kalmar shahada tana da rukunai guda biyu, tabbatarwa da korewa. Kore ibada daga duk wanda ba Allah ba, la ilaha illallah, tabbatar da ibada ga Allah shi kadai. Shine ma'anar wa'budullaha, ku bauta ma Allah shi kadai ke, wala tushriku bihi shay'a, kada ku hada Allah da wani a cikin bauta. Jumla wannan phrase din da Allah ya ce wala tushriku bihi shay'a, malamai suka ce akwai umumi guda biyu a ciki. Umumi na farko, ma'ana akwai gama bayani biyu a ciki. Gama bayani na farko, Allah ya ce wala, lamun ɗin nan lamun ce ta annayu, lamun ce ta hani, lamun ce ta hani. Tushriku, kaga fi'ili ne mudari majzum, wanda alamar jazm din shine hazfu an-nun. An fahimta? An fahimta? Sannan kuma ga nakira a gaba wanda ita ce shay'an, wanda kaga an-nakiratu fi siyaqin nahi tufidu madha? Al-umum. Kenan dukkan nau'in shirka gaba ɗaya, da babbata da karama, Allah ya haramta shi da wannan ayar ke nuni. Sannan kalmar shay'an tana ƙara isar da saƙon wani abu, shi abin da ake shirkar da shi koma wane ne. Tunda ababen da ake shirkar Allah suna da yawa ko? To shay'an kuma wane ne, ma'ana duk abin da ba Allah ba to ba yi mai ibada. Kenan ga gini kan wannan, ba yi ma mala'iku ibada, ba yi ma annabawa, ba yi ma manzanni, ba yi ma aljannu, ba yi ma salihai, ba yi ma malamai, ba yi ma shehinnai, ba yi ma sauran halittu kamar itace ko rana ko wata ko abin da ya kamata. Wanda asulin shirka tana nuna rashin hankali. Shirka asulinta tana nuna rashin hankali. Shi yasa kahire idan suka shiga wata za su ce wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu, to sai ma kunna, wai da suna da hankali a da ba su kasance fi ashabis sa'ir, cikin wuta ba. Saboda suka duba, in ba lalacewar ƙwaƙwalwa ba, akwai mutane da farji suke bauta. Mace zai zo tsaya tsirara, su a nasu kahircin wai tun da ta wannan hanyar ka hito, to wannan hanyar kamata ka bauta. Kwanan bayan na wani bidiyo na wani ɗan Indiya, tsirara tsirara zindir yadda uwashi ta aike shi, haka ake bin shi, ake bin ibada, wai shi ne abin bautar, tsirara. Za ka ga biri biri suna bautar biri wannan, ko mutane su su kwakwanta saniya tana tattaka su suna neman albarka, ita ce abin bautar su. Wai idan ma saniya ta shiga shagon ɗaya daga cikin to wannan kakashi ta yanke saka ke daɗi yake da wai shi da Allah gaba ɗaya shigo cikin ruwan shi ya ji daɗi ke. Mu kuma a nan idan saniya ta shigo ma shago, sanda ne za ta sha, saboda mai hankalinka bai lalace da shirka. Akwai wanda kusa kusa suke bauta. Yanzu ka duba, mutum ya je ya sassaƙo icce, kai ka sassaƙo shi kuma ka aje shi gabanka kuma kana roƙon shi. Kaga arniya ta goyo gumkin da take bauta ma, ita ke mai wanka, ita ke shawa mai mai, ita ke fesa mai turare, ita ce kasuwa ta sayo shi. In ya waɗi bai iya tada kai sai ta tada shi, kuma ta ɗauke shi ta goye shi, amma kuma tana da buƙata tana kuka tana roƙon shi. Ka wannan nau'i ne na mai rashin hankali. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am.